الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwata da muke gayyata muku manya-manyan malamai da mahukunta da 'yan kasuwa domin tattauna akan tarihin rayuwarsu da irin gwagwarmaya da suka yi domin koyi da darussa da suke cikin rayuwarsu. A yau muna cigaba da tattauna da baƙonmu, wato Professor Salisu Shehu Walin Tafawa Balewa a tarayyar Najeriya. Prof, muna maka maraba, sake maka maraba a cikin shirin Rayuwata.
Dr. Habib, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah. In tambayar da nake so, ina so in tambayi a wurare yanzu, misali idan ka je Tafawa Balewa, sau da yawa za ga akwai yara suna aikin ɗibo ruwa, misali ɗibo itace da sauransu.
Na'am. Ƙwarai. Haka.
Akwai wurare da kakan gani ka tuna da waɗansu abubuwa da suka faru a baya. To za mu so mu taɓa wannan ɓangaren shi ma, Prof.
Sosai ma kuwa. To insha Allah.
Na'am.
In akwai lokaci yanzu?
Eh, bismillah, na'am.
Okay. To, watakila wato babban abin da na fi tunawa shine wuraren da muka yi 'yan tsalle-tsalle ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Eh.
Wato bana mantawa da ƙofar hakimin mu na Tafawa Balewa.
Ya salam.
Saboda ka san yawanci ƙofar fada akwai sarari, akwai faɗi.
Eh, akwai faɗi fili. Eh, eh.
To duk kusan komai namu na yaranta, musamman da daddare bayan an tashi daga makarantar allo, da safe mukan je ko dai muyi makaranta ta allo ɗin ranar da ba boko ko ba haka ba, Asabar da Lahadi.
Na'am. Eh. Na'am.
Sannan kuma sauran ranaku mu je makarantun boko. To amma kusan kullum, amma musamman ranar Alhamis da Juma'a da babu makaranta allo.
Eh.
To dama nan ƙofar fada nan muke zuwa muna yin alambaku ko ba haka ba?
Eh. To. Eh.
Muna yin langa.
Eh, musamman amma alan babu ba mu san shi ba.
Alambaku, alan karɓe ko ba haka ba? Alambaku.
Ba san wannan ba.
Ai mun yi wasanni iri-iri da yawa, kala-kala.
Na'am. Na'am.
Amma waɗanda suka fi fice wanda kusan duk sanda aka zo musamman akwai farin wata an fi yin su.
Na'am. Eh, ya salam. Da ƙauye ba haske dama sai haske, eh, na'am.
Eh, eh, ƙwarai kuwa. Ai lokacin ba ma lantarki.
Ba Allah sarki.
Kwata-kwata ba ma lantarki a Tafawa Balewa lokacin.
To, subhanallah.
Wajejen 70s.
Eh.
1978 aka kawo lantarki a Tafawa Balewa.
Ikon Allah. Ajibi.
Amma 72, 70 lokacin muna ƙanana ɗin nan babu ma lantarki.
Eh. Na'am.
So duk indai ana farin wata to akan yi allon baku allon karɓe.
To.
Eh, wanda shi ne za a rabu gida biyu.
Eh.
A gida guda sai a samu wanda za a naɗa a matsayin ruwa.
Na'am.
Wanda shi ne wancan ɓangaren kuma su ne masu ƙoƙarin kama ruwa.
Na'am.
Shi ruwa shi target ɗinsa shi ne in ya fita da gudu to akwai wani wuri daga can ɓangaren da wato zai je ya taɓa.
Eh. Na'am.
In ya taɓa to ya sha.
Na'am. Okay, na'am.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
To wannan muna yin sa. In har aka kama shi to sai a juya.
Okay, su su dawo ruwa kenan.
Sai su dawo su ne suke da ruwa da sauransu.
Na'am, eh. Na'am.
To sai kuma langa wanda yanzu har yanzu ita ana yin ta.
Na'am.
To mun sha yin langa ƙwarai da gaske.
Ya salam.
To kuma ka san ko a langa ɗin akan naɗa wanda shike shine ruwa a langan.
Na'am. Ƙwarai. Na'am. Na'am, na'am.
Wanda shi ma zai fita da gudu ne har sai ya kai wani wuri ba a kwaɓe shi ba ko ba yauwa, ba a kada shi ba da sauransu.
Eh. Eh, ba ka da shi ba. Na'am. Na'am.
Gaskiya to ina tuna wannan sosai kuma kusan har aka girma aka yi wayo duk sanda mutum ya ga filin nan sai ya tuna da wancan lokacin.
Allahu akbar. Ya salam, ya salam, ya salam.
To sai kuma gaskiya ɓangaren kamar wasu wurare haka akwai wani wuri da ake cewa Bariki.
Na'am.
Wannan wani wuri ne da aka yi gidan resident wato bature wanda yake shine resident.
Okay. Na'am. Okay.
To gida ne wanda shike ginin turawa kuma dutse da dutse.
Okay. Na'am.
To amma kewayen a gefensa akwai wani kwari wanda shike kowace damina wannan kwarin yana duwatsu ne gefe da gefe. To yana fitar da wani irin ruwa wanda shike fari sal gare-gare.
Ajib.
To a nan mukan je muyi ta wanka, muyi ta abun nan ɗin wanki kayayyaki, suturu da sauransu.
Ajib. Ya salam, masha Allah.
Sannan Tafawa Balewa akwai garin Tafawa Balewa ya mutu.
Har yanzu wajen na nan? Ayya, ayya.
Babu ruwan ma baya zuwa. In mutum ya je yanzu ba zai gane wurin ba.
Subhanallah. Subhanallah.
To sannan akwai kogi.
Na'am.
To mukan je Mu yi wanka a kogi.
Na'am.
Wani zubin in mun tafi tun da hantsi ba za mu dawo ba sai wajen bayan azahar.
Ai.
Za ka ga mun je mun yi wanka, an yi wanka har sai idanunmu sun yi jazir.
Ja an gaji.
Sab an gaji, ga yunwa, ga abin nan da sauransu duka wannan.
Ga yunwa.
Sannan ai Tafawa Ɓalewa ɗin. Tafawa Ɓalewan ai sunan wani dutse ne da Fulatanci.
Na'am. Salam.
Da yake Fulani ne suka kafa garin.
Na'am.
So shi ne suka kira wurin Tafare Ɓaleri, ma'ana baƙin dutse.
Okay. To.
Mulmulallen dutse ne baƙi.
Okay.
Yana kusa da wannan kogin da nake gaya maka.
Na'am. Na'am.
To mukan je mu hau, mu je mu irin zartu ɗin nan. Wato shi ne abin da za ku samu ko kwali ko wani abu.
Eh.
A wancan lokacin sai dai kamar ganyayyaki da itace ko kuma ciyayi da za ku hau ku je can saman dutsen ku riƙa gangarowa sannan ku koma da sauransu.
Eh. Eh. Ana samu, eh, na'am. Ya salam, ya salam, ya salam.
Duk waɗannan abubuwa an yi su.
Allahu akbar. Masha Allah, masha Allah.
Daga cikin abubuwan da nake tunawa shine wato yawo a cikin daji. Ba kuma yawo marar amfani ba, a'a.
To. Amfani ba.
Da yake mun tashi a karkara ne, wato duk abubuwan da nake gaya maka na taimakon iyaye mun yi.
Eh. Sarki.
Na farko zuwa gona.
Ya salam.
Mukan tafi gona da iyayenmu.
Eh.
Wato ainihin misali shi dai mahaifinmu da yake kamar yadda na gaya maka malami ne. So shi gonarsa kawai gona ce ta bayan gida haka.
Okay, na'am.
Backyard.
Na'am. Eh.
Iyakar gonarsa kenan a cikin gari.
Na'am.
Ina fata ka gane.
Eh, eh.
To amma akwai baffaninmu da suke da manyan gonaki a daji.
Na'am. Ah, daji, na'am.
Gonar shinkafa, gonar auduga.
Masha Allah, masha Allah. Assalam.
Lokacin noman masara ba a cika yin noman masara ba.
Eh.
Ka san mulkin Shagari ne ya zo ya kawo noman masara sosai.
Haka, to.
Amma tashinmu ai dawa ne da gero da wake da gyaɗa. Ina fata an fahimta.
To kawo masarar shi kamar ci gaba kenan aka samu ko kuma ci baya ne?
Eh, ai saboda sun zo ne da policy na wadata ƙasa da abinci.
Da abinci. Na'am.
Domin ai alamar siyasar NPN shine gida da masara.
Eh.
To za su samar ma mutane muhalli kuma za su samar musu da abinci.
Eh, masarar ɗaki. Na'am. Abinci. Okay.
Da masara ana yin ta ne kawai yadda za a ci na marmari.
Eh, okay to.
Eh, kawai a ɗan wani irin gonaki na bayan gida ake yi.
Eh, eh. Ɗan buhu ɗaya haka dai eh, eh.
Eh, kawai ba magana ce ta buhu ba. Magana ce ta cewa masarar tun tana fara yi za a fara karyo ta ana gasawa ko a dafa.
Eh. Ana gasawa, okay, ana dafa. Na'am, na'am.
Iyakarta kenan.
To.
Amma ba a ma yin tuwon masara.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Saboda in dai kamar ko tuwon biki ne, tuwon shinkafa ake yi. Ko tuwon shinkafa ko tuwon acca, mu a can da yake muna da wadata acca.
To. Na'am. Eh, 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 eh.
Ka fahimta ko?
Na'am, na'am.
Amma masara sai da mulkin Shagari izo sai aka yaɗa noman masara, sai aka fara yin noman masara wato misali at a large scale, massively aka rinƙa yi.
Okay. Na'am.
To wannan ya sa sai mutane aka koma cin masara. Shi yasa ma wai har yanzu har sai ka ji ana cewa wai ana neman na masara.
Allahu akbar.
Amma mu da tuwon dawa da tuwon gero na fata aka rene mu.
Eh. Allahu akbar, Allahu akbar. Masha Allah.
Ba mu girma da tuwon masara ba.
Masara, na'am, na'am.
Ka fahimta? Sai tuwon shinkafa da ake yi a lokaci na musamman.
Na sha'ani, eh.
Ko suna ko biki ko sallah da sauransu.
Na'am.
To muna zuwa daji, mukan je mu taya iyayenmu noma.
Sarki.
In aka fita tun ƙarfe 8 in aka ci abin karyawa ɗumame, to ba za a dawo ba shi ma sai wajen azahar.
Eh. Subhanallah.
Za ka je kowa in aka je huɗa ce kawai ba ma yi.
Na'am.
Akan nemi 'yan ƙodago a sa su su yi huɗa.
Eh.
Amma ka ga da shuka da noma da ciro, ciren ciyayi da sauransu ko kuma in auduga ta yi a je cin auduga da sauransu, duk wannan mu muke yi.
Na'am. Sa taki. Eh. Na'am. Eh. Eh.
To kowa in aka je za a tsaga maka in noma ne to za a samu kunyayyaki ko a baka kunya 5 ko 10.
Allahu akbar. Salam. Eh.
Ba za ka tashi ba sai ka gama nomewa.
Eh. La ilaha illallah.
Haka kashe gari. Da haka fa muka tashi. Sannan kuma mu abin nan kamar yadda nake ta faɗa tashin karkara, muna da kakanni mata. Matan kakanmu namiji, mahaifin wato ainihin misali iyayenmu kenan.
Na'am.
Wato akwai kakanninsa, ai akwai iyayensu mata.
Na'am.
Shi kakanmu ya rasu Tun kafin in shiga firamare.
Na'am.
Yanzu haka ina tuna fuskarsa ne kawai, ba zan iya abin nan ba.
Allah sarki. Eh.
To ya bar mata uku waɗanda suke datti tsofi ne.
Na'am.
To su ɗin nan kamar da damuna, lokacin da itacen girki na abinci yake wahala.
Eh. Na'am.
Domin muna zama da maƙota waɗanda suke ƙabilu ne, waɗanda su suke kawo itace cikin gari ake saya.
Na'am.
To amma in damuna ta yi suna zuwa gona, ba sa kawo itace.
Allah sarki. Ke ba sa kawowa. Ok, to.
To don haka itacen yana wahala. To waɗannan iyayen namu mata da su muke tafiya daji, mu shiga daji mu yo itace, mu zo mu kawo, da shi ake girki.
Na'am.
Kar ka yi magana akan ɗebo ruwa daga rijiya, ko ba haka ba, da kaiwa niƙa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah sarki, Allah sarki, na'am.
Kuma ni musamman mahaifiyata da yake ba su yarda su zauna ba kwabo.
Allah sarki. Na'am.
To na yi tallace-tallace da yawa.
To.
Ƙwarai da gaske.
Ya salam.
Na yi mata tallan goro. Wannan kan tun lokacin kafin in shiga firamare.
Allahu akbar. Na'am.
Da yake kuma ba wai ana da wadata ne da za a iya siyo huhun goro ba.
Eh.
Irin abin da ake kira farsa ɗin nan.
Na'am.
Wato a je wajen masu sai da goro su ba da goro masu irin ciwo ɗin nan.
Allah sarki.
A zo a gyaggyara a feffere.
Eh, a zo a gyaggyara. Eh.
To sai a kakkasa mana, sai mu riƙa kewayawa cikin gidaje a unguwa.
Ya Allah, ya salam.
Muna yawo muna goro goriya goro sabo.
Allah sarki.
Ya ci tudu ya ci gangare goro sabo. Muna yawo muna abin nan da sauransu.
Masha Allah, masha Allah.
To da aka daina wannan sai kuma na zo na yi mata tallan fura.
Masha Allah, masha Allah.
Ba damammen fura, damammiyar fura ba, a'a, eh, curarrun fura wanda shike wato ainihin misali akan ɗora mana wannan ne musamman ranar kasuwa.
Eh, ƙwallon fura. Eh, eh, eh. La ilaha illallah.
Mu je a ranar Lahadi kasuwar Tafawa Ɓalewa take ci.
Eh.
To Fulani daga rigage sukan zo da nono, kasuwa ta cika a yi ta damu.
Eh.
To za mu kai fura mu sayar, wato ainihin misali mu dawo.
Allah sarki, Allah sarki.
To wannan ɓangaren ta kenan. Amma a ɓangaren kuma neman kwabo, to har sai da ruwa na yi.
Na'am. Allah sarki, ruwa dai aka nan. Ruwan sha?
Eh, ranar ruwan alwala a masallaci.
Ok, to. Allahu akbar.
Ranar Juma'a.
Na'am.
Eh, ranar Juma'a saboda ka samu ɗan kwabon kashewa.
Na'am. Allah sarki.
Wato ranar Juma'a akan zo masallaci kuma mutane daga ƙauyukan Tafawa Ɓalewa kewaye sukan shigo sallah.
Na'am. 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 Eh.
To sai ka samu a masallatanmu babu wato tsari na ruwan alwala.
Allah sarki.
To don haka mukan zo da garwa
Na'am.
na ruwa sai mu samu gwangwanaye mu zuzzuba.
Eh.
Ana zuwa ana saya.
Na'am.
A lokacin ma kuɗin ruwan bai kai kobo kobo ba. Da sauransu.
Na'am, na'am.
To duka wannan an yi. Sannan a ɓangaren ƙiriniya, kafin a zo wannan, wato mun riƙa zuwa daji mu yiwo ciyawa, ciyawar jinka.
Na'am. Eh. To.
Domin mun tashi gidajenmu a karkara ba bugun kwano ba ne, ba zinc roof ba ne.
Eh. Ganye na'am. Eh.
Gidaje ne na rufin ciyawa. Sai da na shiga firamare wajen ina wajen kusan gab da firamare 6, mahaifinmu Allah ya yi masa ya samu wadatar da aka yaye ciyawa a gidanmu aka buga kwano.
Eh. Eh. Allahu akbar, Allahu akbar.
To amma muna yara mu muke zuwa daji mu yanko ciyawa mu zo mu yi abin da ake kira yanta. Ka san yanta?
Ah, sani.
Shine ita ciyawar ka san kamar haka take.
Eh.
In muka yanko ta muka yo dami.
Eh. Na'am.
To ka san in za a ɗora jinka sai an yi yanta.
Eh. A haɗe take nan a jejjera.
Wato eh, akan samu igiyar rama.
Eh, okay. A haɗe, na'am, na'am. Eh.
Yauwa, sai a rinƙa ɗan kamo ciyawar, ɗan kamu kaɗan.
Eh.
Ka fahimta?
Na'am.
Sai a abin nan a ƙulle.
Na'am.
Sai a sake kamo ɗan kamu kaɗan a ƙulle.
Eh.
Sai ka ga ka tada abin nan ciyawa, abin nan jinka da za a iya ɗauka a ɗora.
Eh.
Ka san sai kun yanta a ƙasa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Shi yasa kake ji a Hausa ana cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Eh. Baya ɗaukan jinka. Na'am.
To wannan ita ce jinkar da za ku yanta da hannu sai kun gama yi yanda za ka ga kamar wato misali faɗin wannan ɗakin ko fiye da haka za ka yi yantar a shimfiɗe.
Na'am. Eh. Na'am.
To ai in sai ka yi wannan yantar, to shine za a cicciɓe ta sai a sannan lokacin eh, a ba zai yiwu ba.
Sai a tattara ta. Eh. Wanda mutum ɗaya ba zai ɗauka ba. Eh, eh, sai a tattara.
Yauwa, sai a yi sama da jinkar a ɗora a kan rufi.
Mm.
Lokacin kuma akwai itatuwa da ake ce musu tsarnu.
Na'am.
Su itatuwan da ake shimfiɗa ciyawar jinkan a kansu wanda an yi rafta da su ba azara ba.
Eh. Na'am.
To su ma duk su muke saro su. Za ka ga kaurinsu ya kai kaurin, wato ya ɗan ɗara ma kaurin hannu wannan.
Na'am. Na'am.
Haka da tsawo.
Allah.
Duk su muke saro su a daji a zo a yi duk waɗannan abubuwa, wato ainihin misali mun yi su. Kuma in makarantun nan na tsangaya masu hura wuta suka zo, ka fahimta?
Mm. Na'am.
To almajiran idan za su je yin ƙirare na hura wutar tsangaya, to mukan tafi tare da su.
Eh.
Mahaifinmu yakan sa mu je tare da su duk da mu ba wannan tsarin muke ba, amma mukan je da su daji mu yiwo wannan abun nan ɗin da sauransu.
Eh. Eh. Allahu akbar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
To duk irin wannan ba wanda ba yi ba.
Hai.
Akwai kuma zuwa neman abubuwa na daji kamar su kanya, su ɗinya, ka fahimta ko?
Mm. Na'am. Salam. Eh.
Su taɓo, wato da dai sauran 'ya'yan itatuwa na daji, su tsada.
Mm.
To wannan mukan shiga daji shi ma, wato wannan kan shigar kanmu ne. A je a samo kanya, a samo ɗinya, a samo waye.
Eh, na'am.
Duk waɗannan shigar kanmu ne mukan yawo a daji. A irin wannan za ka yi arba da maciji wani zubin.
Ya salam. Mm. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A irin wannan tafiya ciyawar jinka da muke yi, akwai baffana wanda shi kuma kusan tashin mu ɗaya da shi, kanmu ɗaya da shi.
Na'am. Eh. Na'am. Okay.
Akwai abin da ba zan iya mantawa ba wanda mun je muna irin wannan.
Eh.
To ya gama, mun gama haɗa ciyawa.
Na'am.
Muna neman kargo. Ka san kargo?
A'a, Sheikh.
To shi ita ma wani tsiro ne wanda shi kuma shi ne ake samun igiya.
Na'am.
In ka yiwo itace a daji, in ka yi itace ko ka yi ciyawa, to kargo za ka je ka samu.
Mm.
In ka karya kargo, ka ɓallo shi, to sai za ka zo sai ka ɓare fatarsa.
Eh.
Fatarsa sai ka ga ta ɓaru, ta yi tsawo kamar rama, sai a yi igiya da ita.
Na'am, eh. Okay, na'am, na'am. Eh, na'am, na'am.
Ka fahimta? To da ita ake ɗaure itace ko da ita ake ɗaure ciyawa.
Ciao, na'am, na'am.
Da shi ake ɗaure ciyawa.
Ƙwarai, ƙwarai.
To wata rana ya gama, mun gama ya je yanko kargo. Ashe akwai kasa tana kwance a gindin kargon.
Inna lillahi. La ilaha illallah Rasulullah.
Ka san ita kuma bacci take yi. Akan ce takan yi sati tana bacci.
Tana bacci.
Kawai yana sa ƙafarsa sai ya ji wani irin wato santsi. Kawai ya duba kawai sai ya ga wato maciji ne kawai.
Taka ta yi kan
Taka ta yayi, ya yi tsalle. Ina jin bata tashi ba.
tana baccin.
Tana bacci. Ai duk muka zo muna ta karkarwa da sauransu.
Hasbi Allah wa ni'mal
Allah ina jin ranar kamar barin ciyawar muka yi a daji.
Allah musta'an. Inna lillahi, saboda firgici.
Eh, saboda firgita da muka yi.
La hawla wala quwwata illa billah.
So duk an shiga irin waɗannan haɗura ɗin a rayuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Falillahi alhamdu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mun yi,
Eh.
Allah ya kuɓutar da mu. Mun yi surviving za mu ce da turanci.
Allahu akbar. Eh.
Allah ya rayar da mu. An gode wa Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, sannan kuma su tashe ɗin nan da an yi.
Kai, kai, kai. Eh.
Ka san tashe ai?
Eh, ƙwarai na sani.
Yauwa, so mun yi, akwai durungu kura, babakere.
Na'am.
Ka san wannan?
A'a, ban san shi ba.
Eh, shi ai sakaina ake samu.
Wannan na kula. Eh.
Ka san sakaina ai?
Eh.
Eh, kana jin sakaina?
Eh.
Ƙwarya, traditional ƙwarya, fasasshiyar ƙwarya.
Eh, na'am. Eh, ƙwarai na'am. Okay.
To in aka samu sai a gyara fuskar, a yi kunnuwa, sai a yi ido, a huda ido da hanci, a ɗan yi zane sai ya fito kamar fuskar kura.
Eh. Na'am, okay, na'am.
To sai a ɗora ma mutum a fuskarsa.
To.
Sai kuma ya tsaya daga shi sai gajeren wando, sai a bi duk jikinsa an jiƙa toka, sai a bi duk jikinsa a ɗiɗɗiga toka ya zama kura.
Eh. Ɗigo. Eh.
To shine sai a riƙa yawo da shi gida a ce durungu kura baba kere.
Allahu akbar.
Kura za ta yi wasa.
Na'am.
An ɗaura masa igiya a ƙugunsa da sauransu. Da su danda dokin kara.
Eh, na'am.
Danda da gudu, danda da maɗe.
Ya salam.
Danda dokin kara.
Na'am.
Su macikule.
Na'am, eh, na'am.
Da sauransu.
Allahu akbar.
Duka irin wayannan duk an yi su, balle ɗan duƙununu.
Eh. Na'am.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Da mai ƙiriniya.
Eh, na'am.
Duk irin wannan ba wanda ba a yi ba.
Ya salam, ya salam, ya salam, ya salam. Prof, ya tasirin irin waɗannan abubuwa, wannan gwagwarmaya da ka ambata mana, shiga daji, waɗannan wasanni, ya tasirin su yake akan a tarbiyya?
Suna da tasiri ƙwarai da gaske.
Na'am.
Wannan shiga daji, wato ainihin misali yana fidda tsoro a zuciyar mutum.
Salam. Na'am.
Sannan kuma abu na biyu yana ƙara sa sabawa da wahala da sabawa da tashi ka yi abu da jikinka.
Mm. Na'am. Na'am.
Ba za ka tashi jikinka a sake, a sangarce ba.
Na'am. Eh, eh, eh.
Ba kamar yadda yanzu yaranmu muke barin su suke tashi a sangarce ba.
Subhanallah.
Wannan duka wato ainihin misali. Sannan wato akwai ilimi da yawa.
Na'am. Na'am.
Yanzu ka ga ire-irenmu da muka samu wannan shiga daji ɗin, irin ganyayyaki da sunayensu da muka sani, ko ba haka ba?
Mm. Mm. Eh. Ya salam, eh. Na'am, na'am. Ƙwarai da gaske.
Su runhu, su sabara da sauransu, su kargo da nake faɗa.
Eh, ƙwarai, ƙwarai.
Duk irin waɗannan wato misali da nau'o'in itatuwa.
Na'am.
Ko kwanan nan ba a yi mako guda ba, na shiga ƙauye da yarana.
Eh. Eh.
Wallahi sai na ga wato ashe muna kuskure sosai.
Subhanallah.
Saboda muna nuna musu bishiyoyin marke da ɗorawa da waye, sai wato sun zame musu sabon ilimi kwata-kwata.
Eh. Eh.
Ba Ba su san duk waɗannan itatuwan namu ba.
Ba san shi ba kwata-kwata.
Su wato itaciyar ɗinya, ko ba haka ba?
Eh.
Su maje, su waye, duka wallahi yaranmu da suke tashi a cikin gari ba su san su ba.
Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah.
So don haka wannan nau'i na ilimi ire-irenmu da muka tashi a wancan lokacin, mu muka sani kuma mun hana 'ya'yanmu sanin wayannan ilimin domin ba ma shiga da su karkara, ba ma zuwa da su daji.
Eh. Mm. Mm.
Wato sai wanda ya nuna mun ya kamata a ce lokaci-lokaci mutum ya rinƙa ɗiban 'ya'yansa ana zuwa bayan gari yana nunnuna musu wasu abubuwa na wato misali ɗabi'a su san su.
Mm. Mm. Eh. Gaskiya ne. Allah. Na'am.
Akasari wallahi ba su san su ba.
Gaskiya ne wallahi, gaskiya ne. Gaskiya.
Eh, to
Gashi ma ka faɗa abubuwa da yawa ba su ba.
eh?
Gashi ma da yawa ka faɗi wasu abubuwa.
To wannan kan akwai gaskiya. Sannan kamar irin waɗannan abubuwa na wasanni suna koya ma mutane wato dabarbaru na rayuwa, ko ba haka ba?
Ah. Mm. Eh. Mm. Da dauriya.
Da dauriya da kuma ma teamwork.
Eh. Na'am. Ya salam.
Teamwork.
Eh.
Yanzu kamar ai allon baku ɗin nan da ake yi ana yi raba kai biyu, you have to work with your team.
Eh.
Dole ka yi aiki da mutanen abun nan ɗinsa.
Exactly. Haka ne. Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai, eh.
Dole a yi haƙuri da juna, a yi planning tare, a yi waye da sauransu.
A haɗu a yi planning tare a ce wane shi zai kaza. Eh, na'am. Masha Allah.
Duka wannan gaskiya suna da tasirin nasu. Mu dai yadda muka tashi kenan.
Mm. Ya salam, ya salam.
Eh, sannan kuma sai 'yan wasannin bal da an yi ɗan irin dai na unguwa.
Eh, na'am. Ah, Prof, an yi ball ma?
Irin wasan bal dai na unguwa haka dai da sauransu duka an yi.
Eh, na'am, na'am. Wanne number kake buga, Prof? Wane ɓangare, dama ko hagu ko gaba ko baya?
A'a, ai ka san ban yi goalkeeper ba gaskiya.
Ko goalkeeper? Okay, na'am.
Amma ni ina jin kamar skipper ne. Eh, ni bahago ne.
Okay, da hagu kake buga ko da dama? Masha Allah.
Eh, ni bahago ne. So ina jin kamar dama kenan ya kamata a ce ina jin dama nake yi.
Eh, kuna wasu cin ball akwai shot irin wasa.
Eh, eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Masha Allah, Hausawa sun ce in ka ji wane dama.
Eh, eh.
To, Prof, a masu kallo kun ji irin gwagwarmaya da Prof yi. Wannan wani marhala ne ko wani mataki ne. Akwai tattaunawa yana nan tafe bi idhnillahi ta'ala. Nan ce lokacin shirya zo ƙarshe. A majalisa na gaba za mu ci gaba da tattaunawa da Professor Salisu Shehu, Vice Chancellor na Istiqama University da ke Sumaila, Najeriya. A madadin abokan aiki na na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.